Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina tare da Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo, wanda sananne ne a cikin malamai na sunna a Najeriya, kazalika kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka yi karatu a Jami'atul Islam a Madinatul Munawwara, wanda ya san abubuwa da dama da suka shafi musamman ma abin da za mu tattauna a kai harkokin aikin hajji. Dr. Ibrahim, yi mana bayani, an yanzu gashi nan ma dai zan ce ana kan harkoki na aikin hajjin bana na hijira 1446, kuma ƙarƙashin jagorancin shi Farfesa Abdullahi Salihu Usman, wato daga nan Najeriya kenan. Me za ka ci kan yadda lamura suke gudana a yanzu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa fatan alkhairi da kuma kai karan kanka ma Nasiru. Na fata ƙoƙari da kuke ta yi gurin wayarwa da mutane kai wannan aiki na ku, Allah sarki ya sa albarka a cikin shi kuma saka muku da alkhairi. Allah sa ya zama shine hanya da tafarki na shiga gidan aljanna. Tambayar da kai, alhamdulillah haka ne, na cikin waɗanda Allah madaukakin sarki ya azurta da yin karatu a jami'ar musulunci ta Madina. Da kuma alhamdulillah mun ga abubuwa da suka shafi wannan ƙasa mai tarin albarka, ƙasar Saudiya, da kuma abubuwan da ake zuwa ake gudanarwa na harkar ibada, sawa'un lokacin umra ko kuma lokacin aikin hajji. Sannan mun shiga alhamdulillah gadan-gadan, muna cikin waɗanda suka shiga aikin tallafawa alhazai da kai komo, ganin tabbatar da in sun shiga wannan ƙasa sun yi abin da ya kamata su yi na ibada, yadda muna sa ran insha Allah ta'ala su samu dacewa da kuma karɓar wannan ibada a gurin Allah madaukakin sarki. To kamar da ka faɗa, yanzu gaskiya kaka ce muke ciki ta aikin hajji. Inda yanzu gashi duk ƙasashe ana ta shiga, ana ta dafifi ƙasa mai tsarki domin gudanar da ibada ta aikin hajji. Mu ma ƙasarmu Najeriya ba bar mu al'ummar mu a baya ba. Alhamdulillahi, Allah sarki ya kaddara wannan shekarar akwai alhazai masu ɗumbin yawa wanda za su je su sauke, wasu sauke farali ne na farko, wasu kuma za su je su ƙara na hajji ne na nafila saboda kwaɗayin lada da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada wa ita wannan ibada. Wannan alhamdulillah wannan shekarar gaskiya ta sha bamban da ragowar shekaru ta ɓangarori da yawa. Ɓangare na farko, shi jagoran da aka ba hukuma ta Najeriya ta jingina masa jagoranci na gudanar da ita hukumar kula da harkar alhazai da jin daɗin su. Mutum ne wanda alhamdulillah daidai gwargwado wanda ya san aikin. Da farko dama wannan harka ta aikin hajji, kamar yadda kowa ya riga ya sani, harka ce ta addini. Aikin hajji rukuni ne, ɗaya ne daga cikin rukunin addinin musulunci. Kuma malam Professor Sheikh Dr. Professor Abdullah Saleh Uthman Pakistan ɗaya ne daga cikin fitattun malaman addini a ƙasar mu Najeriya. Ya yi karatu kuma a jami'ar musulunci ta Madina, daga nan ya tafi ƙasar Pakistan ne kuma ƙara ɗorawa akan kuma duk fagen addinin musulunci da shari'a. Da haka wannan aiki da aka jingina masa gaskiya fagen shi ne daidai gwargwado. Mun jima da muna kishirwar a samu mai addini wanda ya san aikin kuma yake da wayewa ta addini kuma malami, domin tabbas harka ce ta addini sirfan, harkar tsari da shirye-shirye irin tsarin administration da sauransu ana buƙatar sa aikin saboda alaƙa tsakanin ƙasa da ƙasa, amma kuma alaƙa tsakanin jihohi da jihohi a nan cikin gida Najeriya. To amma wannan ba shi ne mai muhimmanci ba gaskiya fiye da a samu wanda yake masani ne na addini, wanda kuma ya haɗa da shi wancan tsari na yanayin sanin gudanarwa ɗin. Ba ka haɗa wannan, kaga kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, da dama harka ce ta addini gaba ki ɗaya. Alhamdulillah, Professor Abdullah Salih Pakistan professor ne shi, ya kai matakin professor a jami'a a harkar addinin musulunci. So kaga harkar sa ce dama, fagensa ne gaskiya. Don haka alhamdulillah wannan hajji ya zo da wasu irin abubuwa na cin nasara da muna kallon su ta ɓangare da yawa, kuma kowa ya riga shi da gaskiya irin wannan nasarori da aka samu a wannan aikin hajji. Abin da zan fara da shi.
Duba ga yadda ya shiga ya fita a can ƙasa mai tsarki sakamakon tattaunawa da zamammaki biyu bayan waɗannan abubuwa aka samu ragi. Da ana tunanin aikin hajji sai ya haura miliyan 10 zuwa zai iya kai miliyan 11. Don wasu guraren masu fara depositin abin da suka fara ajiyewa alhazai miliyan 10 10 suka fara ajiyewa da farko wasu guraren. Amma da ƙarshe alhamdulillah kaga yadda abu ya zo ya kasance. Ba a samu subsidy ba irin yadda ƙasa take tallafawa a da saboda wasu dalilai wanda mu ba mu san su ba. Amma dai kusan kamar haka ne aka ce tabbas bana ɗin ba a samu wannan tagomashin da ake samu ba. Amma duk da haka ka duba ga yadda aikin hajjin ya kasance, babu inda aka kai aka suka biya miliyan 9 duk shiyoyin Najeriya nan. Wasu sun biya miliyan 8,400 da wani abu, wasu sun biya miliyan 8,300 kuma da wani abu, wasu sun biya miliyan 8,700 da wani abu. Wanda kaga wannan gaskiya ba ƙaramin abin jinjinawa ba ne ba. Yanzu ne kowa na alhaji zai fahimci cewar wannan hukuma ta ci a kira ta da hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa. Saboda aƙalla sun gani a ƙasa wannan ragi da aka samu. A ga wannan gaskiya alhamdulillah nasara ce mai girma. Kuma farko a matsayin tsarin duk wani mai addini ya san cewa duk wata nasara ta samu, farko wanda ake fara jingina masa wannan nasara kuma sababin samuwarta da kuma wadan tabbatar da ita Allah madaukakin sarki ne. Allah ne ya kaddara wannan nasara, shi ne ya yassare ta aka same ta. To amma kuma sunnar rayuwa Allah madaukakin sarki yana rataye abubuwa ne, faruwar abubuwa da sababi. To za mu iya cewa Allah ya kaddara samuwar wannan nasara, gare shi muke jingina ta, kuma muna gode masa bisa wannan nasara da shi malam ya samu akan wannan aiki. Kama kuma sababin ta shi shige da fice da faɗi tashi na shi Professor Abdullah Salih Pakistan.
Wato duka ya nuna shi farfesa ya yi amfani da sanayyarsa da jama'a a nan ƙasa mai tsarki wajen tattaunawa har Allah ya ba da wannan sauƙi da aka samu.
Eh to alhamdulillah, kusan haka ne gaskiya. Ya amfani da waɗannan kamfanuka ya zauna da su, yana jin yaran su, suna jin ma'ana zai yare, yana jin larabci fluently. Wanda ke farfesa matakin addinin musulunci ya yi karatu a jami'ar musulunci ta Madina. So kaga wannan ai ba ƙaramin miza ba ce gaskiya, abu ne wanda ake buƙatar sa. Sakamakon wannan tattaunawa zai je ya zauna, ba wani sako da loko na larabci da za su yi masa wanda ba zai gane ba. Ba buƙatar mu yi masa tafinta ko masa sai an sun faɗa sai an faɗa tukunna sannan da makamantansu. Kai tsaye zai magana da su da yaran su a tattauna, wani zubin a yi raha, wani zubin a yi abu dai har ta kai ga cewar ga ragin da ake buƙata din, saboda a sauwaƙa wa alhazai in an same shi. Kaga wannan gaskiya ba ƙaramin wannan ba ne ba gaskiya. Sanayya ta wasu ɓangarori da kuma sanin su yanayin kansu mutanen da zai mu'amala da su din a can, da kuma shi kansa fahimtar yaren nasu, duk ya taimaka gaskiya gurin nasarar tattaunawa ta yi nasara har aka kai ga wannan nasara da aka samu na samun ragin wasu kuɗaɗe na hidima da alhazai ya kamata a ce sun biya, amma aka shiga aka fita da nuna musu wata wannan ibada ce ta musulunci kuma alhazai a tausaya musu da makamantan irin waɗannan abubuwa dai. So kaga wannan gaskiya ya taimaka sosai, Haji Nasir. Abu na biyu wannan muna ƙirga shi gaskiya nasara ce, dawo da wasu daga dawo da kuɗi na alhazai da aka yi aikin hajji da aka yi na shekarar 2023. Alhamdulillah, hukumomin da suka gudanar da aikin hajji a wannan shekarun 2023, akwai 'yan kuɗaɗe na hidima da ba a yi wa alhazai ba, hukumomi suka nemi cewar a dawo da su. Hukumomin bayan da suka yi wannan motsin da farko su ma Allah ya saka musu da alheri, tunda su suka fara magana. Da aka zo tunda harka ce ta alaƙar kuɗi tsakanin ƙasa da ƙasa, misali, kasan dole abin sai ya wannan tsakanin ɓarayin gwamnati na can da wani ɓarayi na gwamnati na nan, mu'amalar kasan harkar kuɗi kuma yanzu tsarin da dokoki na mu'amalar kuɗi, shige da ficen kuɗi na tsakanin ƙasa da ƙasa dole yana da ɗan tsauri. To aka ɗauki lokaci. To shi professor da ya zo ya ɗauki wannan fayil ɗin ya ci gaba da bin sa. So wanda Allah ya ma'amsa ke taimaka aka samu wannan kuɗin aka da su An karɓo wajen biliyan 5 da wajen miliyan 300 da wani abu.
Biliyan 5?
Biliyan 5 da wajen miliyan 300 da wani abu.
Na.
Wanda kowane alhaji kusan na wanda suka je halarci wannan yin hajji na shekarar 2023 an mayar masa da kuɗin da bai gaza naira 60,000 da wani abu ba. Duk alhazan Najeriya a musu wannan kuma da yawa wanda ba abu ba ne na shaci faɗi ko wannan duk wanda yake so zai iya tabbatarwa a gurin alhazai da suka wani ko su hukumomin jiha gaskiya alhamdulillah sun taka rawar gani gurin shi malam profesa ya farauto wannan kuɗin an da su kuma ya damƙa musu amana da su isar da su ga alhazai, kuma alhamdulillah sun yi wannan din. Alhazai da yawa sun yi su ma kaga abin a jinjina musu ne gaskiya. Kaga kaiwa ga ya ta bibiyar fayil din har a da wannan kuɗin daga zuwan sa din gaskiya wannan shi ma muna irga shi nasara ce gaskiya mai girman gaske wanda ya kamata a jinjina masa akan ta kuma a masa addu'a ta gari akan wannan aiki da yi. Abu na gaba uwa uba wanda yanzu ake cikin kakarsa shine jigilar alhazai. Jigilar alhazai wanda gaskiya mala Allah saka masa alkhairi ya kafa tarihi a NAHCON. Ban ce tun farkon kafa NAHCON na santa ba misali da an jima ana hidimar alhazai a Najeriya.
An kafa ta daga wajajen 2006 ne.
Yau ta zama tana cin gashin kanta da ko?
Ta fita daga ma'aikatar harkokin waje.
Ma'aikatar harkokin waje yau ta zama tana cin gashin kanta.
Na.
To gaskiya dai tun a lokacin da aka yi wannan ɗin kaga already muna ƙasa mai tsarki kuma muna cikin harkar dumu-dumu. Mu yau taɓa ganin jigilar alhazai da aka yi ta cikin nasara da sauri irin wannan lokacin da shi profesa ba. Duk wanda zai gaya maka wannan ya sani. Abu ne na tarihi da ya wallafa shi gaskiya wanda abin ya zama wa mutane abin ma mamaki. A cikin yanzu dudu magana da ake ɗin nan zuwa yanzu da muke magana kai magana ake ta sati 2 da fara tashin alhazai. 9 ga wata aka fara tashin alhazai daga jihar Imo suka fara tashi. Kuma wasu sassa na jihohin Najeriya su ma da a ranar sun tattashi. Amma zuwa yanzu magana da yake maka ɗin nan zuwa ɗazu kafin magariba ta Najeriya tamu an kwashi alhazai 38,820. 38,820 zuwa ɗazu. Wanda sawun jirage da suka yi zuwa ƙasa mai tsarki suka kai alhazai an yi sawu guda 95, jirage 95. Sawu 95 suka yi jiragen ka haɗa jiragen da gaba ɗaya da suke tashi tsakanin Max Air da Umza Flynas da kuma Air Peace sun yi sawu 95 a cikin sati 2. Wanda kaga tsakanin Allah wannan abun abu ne na tarihi wanda mu dai tun da aka kafa NAHCON ɗin a wannan ta dawo tsarin tana cin gashin kanta misali, gaskiya ba taɓa irin wannan aikin a cikin wannan takaitaccen lokacin ba. Alhamdulillah da kowa alhaji ana fara aikin nan za ka gani ana ta fargaba, zai samu tafiyar ma ba zai samu ba, zai samu ba zai samu ba, a fara abu ya zo ya laƙe, a tsaya a ce kaza a ce kaza. Amma alhamdulillah yanzu gashi ne da kasan mutane tura su ake kawai tafiya kawai ake ta yi. Alhamdulillah cikin nasara ake ta kaiwa kuma a je a jiyo a dawo. Wannan gaskiya shi ma kaga ba ƙaramin abun a yawa ba ne ba gaskiya ga shi profesa. Allah ya sari abubuwan, amma malam ya tsaya tsayin daga gaskiya da bibiya da tuntuɓa da zama da wanda abin ya shafa haka dai alhamdulillah har Allah ya sa aka cimma wannan nasara. Sannan akwai ita ma abin da gaskiya shi ma nasara ne. Duk gidajen da ake kama alhaji kamar yadda duk wanda ya san harkar hajji a tsarin ita hukumar gudanar da aikin hajji ta ƙasa NAHCON take gudanar da su, gidaje da ake saukar da alhazai a Madina, ita hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa NAHCON ita ce take kamawa. Ta kama su ta rarraba su ga jihar da ta je za a ba su masaukai. Dama already a riga an biya kuɗaɗen. To amma ana kama an fara samun ci gaba da can shekarkaru baya da sosai. Gaskiya 'yan Najeriya sai can nesa za ka ga ana ciccila su. Suna shan wahala. Suna ɗaya cikin alhazan a da da kusan ba su samu wannan gatan na kusanto da su masaukai hotels na gefen harami ba. Amma alhamdulillah gwamnatocin masu gudanar da aikin hajji shekarkarun baya Ɗinnan da suka wuce shekara 5, 6 baya, tun daga lokacin aka fara ƙoƙarin gradually ana dawo da alhazan wani yanki nasu 30%, 50%, haka haka ana ɗan shigo da su ragowar a shigo da ragowar. Amma wannan shekara, kamar yadda nake tuntuɓar 'yan uwa da suka fara wucewa, wanda ma'aikata ne wasu na NAHCON, wasu kuma ba ma'aikatan NAHCON ba ne ma, sun je daga jihohinsu ne. Ƙasa sun tabbatar mana da cewar har yanzu ba wani Alhaji da aka sauke shi wajen central area, mantikal markaziya, hotels ɗin da suka kewaye harami na Madina, masallacin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, tsakanin abin da ya shafi can gabaci da yammaci da kudanci da arewaci. Muka ce central area, kamar duk wanda ya san gurin wani ba wai yana nuna hotels ya zamo ga katanga ko in ce ga fence na masallacin manzon sallam ga hotel ba, ba wannan muke nufi ba. Su ƙasa mai tsarki sun yanke daga guri kaza zuwa guri kaza, dukkan shi yana surrounding area gurin ne gaba ke ɗayan shi, babu nisa, yan taku ne, yan mitoci ne, misali wasu yan mita bai fi mita 100 kaza ba.
Haka ko da za a fara tada sallah, watakila mutum ya ɗan taka.
Kana ɗakin ka a yankin area markaziya, za a fara iƙama, za ka fito ka zo ka samu sallah insha Allah ta'ala a nitse cikin harami. Yawa, su duk waɗannan yankunan da na da gabas da yamma da kudu da arewa duk akwai hotels da suke sun kewaye harami ɗin. To duk kusan alhazan na Najeriya gaskiya suna cikin waɗannan hotels ɗin. Kuma ko da 'yan hotuna da bidiyo za ka dinga gani, za a gan su cikin nutsuwa da ƙaton hotel ne mai kyau da makamantansu. Gaskiya nan shi ma ba ƙaramin nasara ba ne, kasancewar kusan kaso mai tsoka dai na waɗannan alhazan da suka je sofa zuwa yanzu dukkansu suna wannan yankin. To kaga wannan shi ma kansa gaskiya yana irga shi nasara ce sosai, saboda percentage ɗin ya ƙaru sosai ta yadda waɗanda ake saukewar sun ƙara kusantowa kusan duk gabaki ɗaya suna gefen kewayen haram ne da makamantansu. Wani abin da shi ma zai ƙara baka sha'awa shi ne an samu sauƙi na samun yankewar jigilar alhazan sakamakon cunkoso a garin Madina. Da shekarun baya za ga ana cikin operation za a tsayar a ɗan ɗauki wasu kwanuka alhazai ba kai alhazai ba, saboda ita Madinan ta cika, alhazai ko su fara fita zuwa, ko sun fara fita ɗin ba da yawa ba ne yadda za su fara fita zuwa garin Makka, ta yadda za a samu space ɗin da za a gyara guraren da alhazai suka yi wannan, a share su, a tsaftace su, sannan wasu alhazan kuma su zo su ci gaba da zama a gurin. To amma bana gaskiya abin yayi karanci sosai sosai sosai, don nan dai kusan kullum jirage tashi suke, ya danganta tashin nasa da safe da rana sau kaza za su, amma dai alhamdulillah wannan abin gaskiya bana bai experience sa ba gaskiya. Shi ma kansa gaskiya wannan nasara ce wadda gaskiya ya kamata a santa sosai.
To dai a cikin Dr. Ibrahim ya nuna shi Farfesa Abdullahi Sale Usman yana aiki ka'in da na'in da ƙwarewar da yake da ita wajen nasarar wannan aikin.
Eh, gaskiya alhamdulillah, gaskiya wannan kusan a fili yake gaskiya. Dan duk inda ka ga guri, musamman irin wannan critical guri, irin wannan na yake alaƙa da ibada ta addinin musulunci, ɗaya daga cikin rukunan musulunci, abu ne mai girman gaske. Wallahi babbar responsibility ne wannan, mas'uliya ce babba a baka jagorancin ga waɗannan alhazai da za su je sauke farali na ibada, ɗaya daga cikin rukunai na musulunci, kuma a ce kai za ka jagoranci wannan abu, dubun dubatan mutane. Mana sir, wannan ba ƙaramin abu ne wallahi, abu ne mai girman gaske. So haka dole mutum dama ba zai samu nutsuwa ba, sai shi dole shi tunda ya zo da zirin nan ya yi aiki, ya yi gyara a gurin misali, dole ba maganar hutu, shi ne nan, shi ne nan, bai ga can gurin, taɓa can gurin, me ake ciki a can, me ake ciki a can, me dole bibiyar abubuwan da kashe-kashen abubuwan dole suna da yawa, sai an samu gaskiya jajircewa sosai za a iya kaiwa ga irin wannan nasara.
Alhamdulillah.
Wanda addu'o'i kuma da sauransu. Wani abu na ƙarshe da zan cike da shi wanda yake da muhimmanci, ƙwararrun malamai da aka ɗiba wanda suka Je suka raka alhazai aka tafi da su domin karantar da su da ilmantar da su. Kowa ya riga ya sani duk da abin da ya kamata da Alhaji da ya biya kuɗi ko yake da niyyar zai je aikin hajji, dama wajibi na farko a karan kansa shine je ya koyi wani ilimi na wannan ibada da zai je yi. Wannan shine abin da ya dace wanda ya san yayi wannan. To alhamdulillah, kuma jihohi da ake biyan kuɗaɗen nan, jihohi wasu daga cikin jihohin, alhamdulillah, ko in ce galibin su gaskiya, mafi yawan jihohi, musamman mu namu nan arewa, gaskiya suna ƙoƙarin yin bita, shirya bita. Kaga ai ta yi, a ɗauki lokuta, watanni ana yi. Duk ana ɗan samun tsaiko ko in ce ɗan matsala daga gurin su alhazan, wani shi zai ga ya waye, wani zai ce ma shi ba zai je ba, yana ga baya buƙata. To ibada ce wanda ko da ka yi aikin hajjin sau ɗaya, sau biyu, akwai abubuwan da wani zubin ibadar aikin hajji sai ta zo maka da wani irin sarƙaƙƙiyar da dole sai ka buƙaci komawa gurin malamai ka yi fatawa. Wani abu zai zo shige ma duhu. So da haka bai kamata a ce su alhazai suna dojewa, suna ƙin fita su yi abin da ya dace na zuwa gurin karatu ba. So wannan ga jihohin da suke shiryawa alhazai bita kenan. So amma duk da haka ita NAHCON ta dama, alhamdulillah dai ana kai malamai gaskiya, ana zuwa da su, musamman in shekarkarun abin ya gyaru, ana kai malamai su zama suna tare da alhazai din, ana dan faɗakar da su da kuma nusantar da su abin da suka ji na ita wannan ibada mai girma ta ibadar aikin hajji. Amma bana gaskiya nau'iyyar mutanen da aka ɗiba da kuma ƙwararrun da aka samu gurin su raka alhazai irin a tafi da su, gaskiya ya sha bamban da ragowar shekarun baya.
Alhamdulillah.
Kuma yauwa, wannan ba ƙaramin abin a jinjina ba ne gaskiya, a yaba masa akan wannan. Malamai ne suka tafi kuma aiki suke sosai ka'in da na'in. Duk wani point da ya kamata a ce Alhaji ya san wani abu daidai gwargwado, sun an yi jadawalin abin, sai ya samu zaratan coordinatoci wanda ko in ce ita coordinator take kula da malaman. Gaskiya alhamdulillah tana tsaye gurin wannan tare da mataimakanta.
Wato ita
Ana ta aiki, ana ta aiki na
Hajiya Fatima Bolori ɗin nan kike magana.
Alhamdulillah, yawo Hajiya Fatima Bolori ita take kula da harkar coordinating na harkar malamai. Ta yi tsayuwar daka gaskiya gurin coordinating wannan abin gaskiya, malama sosai da ita da mataimakanta sun zauna an tsara. Yanzu gida-gida ake bin ma alhazai don sun cire schedule, na gan shi ko zuwa ɗazun nan, duk gidajen da ake da su ɗin na central area gaba ɗaya an tuttura malamai, ba ko malami ɗaya biyu ba, malamai sosai za su shiga gabaki ɗaya, a je a fito da alhazai, a tara su, a bi su yadda a zauna, ɓangaren mata a yi musu, maza a yi musu, a zauna a tattauna, masu tambayoyi su yi da makamantan irin waɗannan abubuwa.
Alhamdulillah.
Kuma tana bibiyar duk abubuwan da makamantansu. Yanzu tana bibiya, sai shi ma malam ɗin professor yana bibiyar ta, me ake ciki, me matsalolin ku, ya malamai suke, me kaza, ya kaza, ya kaza. So da haka ita ma haka take bibiyar ta tattara rahotanni na abin da yake faruwa da malamai da su da ragowar alhazai ta gaya masa. Kuma alhamdulillah gaskiya a fili abin yake, muna ganin abubuwa sosai na irin bidiyos haka na guraren da yanayin zamanmakin da malaman da makamantansu.
Na.
So wannan gaskiya kaga ba ƙaramin abin a jinjina ba ne ba gaskiya, ya damu da ibadar, kuma duk da haƙƙin Alhaji ne ya nema wa kansa ilimin sauke wannan ibadar da zai je yi. To amma tunda akan samu tasgaro ba a fiye yin haka ɗin ba, sai Alhaji je ya kwaɓa aikin nasa, sai an gama ibadar hajjin gaba ɗaya ana shirin dawowa gida, magana ta kama ko kuma irin an je ana tattauna harkar ilimi, ana gaya musu abin da ya kamata su zage dantse su yi bayan ibadar aikin hajjin, ɗan zaman da suke kafin lokacin za a sai aka ji ana ta maka wasu irin tambayoyin da ba nan ne lokacin ta ba, lokacin ya wuce tuntuni. Wani za ga ɓaro maka wasu tambayoyin da kanka sai ya yi ciwo wani abun in ka ji shi. So kaga duk taksir ne gaskiya, gazawa ce daga gurin shi Alhaji. Amma na kwana nan Allah saka mata da kai, kamar yadda na faɗa tun baya ana yi gaskiya, amma na banan ne dai gaskiya ya zama wani irin tsari ne na daban na musamman aka yi shi wani lalle lalle din a amfanar da alhazai din, a taimaka musu gurin sauke faralin da suka tafi yi a ƙasa mai tsarki. So wannan kaga gaskiya ba ƙaramin abin a yaba ba ne masa, a kuma jinjina masa.
Alhamdulillah.
Ni ina ga wannan gaskiya su ne ɓangarorin da na kalla na nasara sakamakon shi jagoranci na shi Professor Abdullah Saleh Usman, Pakistan.
Alhamdulillah. Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo, mun gode ƙwarai da gaske.
Sannan kuma wani ƙari, na samu labari akwai tsari shi ma a Makka, haka shi ma gurin wayarwa da alhazai kai, shi ma za a yi tsarin gurare tare da haɗin gwiwa da shugabanni ko kuma ce jagororin jihohi a garin Makka gurin yin wannan. Haka shi ma a can fili na Mina da Arafa, insha Allah ta'ala da akwai wannan tsari da hukumar alhazai ta tanada, ofis ɗin harkar wayar da kai na da alaƙa da malamai da suka shirya gaskiya akan ci gaba da wayarwa da alhazai kai da kuma ilmantar da su har zuwa lokacin da su gama ibadar su a kuma shirin dawowa gida insha Allah ta'ala.
Na'am, alhamdulillah. Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo, mun gode ƙwarai. Idan nan gaba muka hango wasu abubuwa da za mu so mana sharhi, insha Allah za mu sake tuntuɓar ka.
To Allah zaga alkhairi, Allah ba mu iko.
Amin.
Abin da zan rufe da shi shine shi malam yana buƙatar addu'a gaskiya, shi jagoran wannan hukuma. Cewar aiki ne babba kamar yadda na faɗa ɗazu. Ba ka jagoranci al'umma masu yawan gaske su je sauke farali na ibada da aikin hajji ba ƙaramin abu ne ba gaskiya. Kuma da dole mutum yana buƙatar taimako na Allah Maɗaukakin sarki da kuma addu'o'i ga 'yan uwa akan yadda aka fara aikin nan lafiya, Allah mai sarki ya ba da nasara a gama shi lami lafiya.
Alhamdulillah.
Wanda suka tafi ibada hajji, Allah mai sarki ya sa su yi ibada karɓaɓɓiya, a yi alhajjil mabrur wanda ba shi da sakamako in ba gidan aljanna ba. Wanda bai je ba, Allah mai sarki ya ba shi damar zuwa, ya sare masa ya buɗa masa. Wanda suka je kuma Allah sa ibada karɓaɓɓiya, a je lafiya a dawo lafiya.
Amin, amin, amin. Yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.